طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon Afirka TV 3, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na musabakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, wanda wannan gidan TV mai albarka na Afirka TV 3 yake kawo muku. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake raya mu muka riski wannan lokaci mai albarka, wannan wata mai albarka na Ramadan. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu wurin ribatar wannan wata mai albarka, wurin yi masa bauta da ayyuka na biyayya waɗanda muke sa ran su zama sanadiyyar tsira a gare mu ranar gobe kiyama. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta mu cikin bayinsa da zai yanta su daga wutar jahannama a cikin wannan wata mai albarka. A wannan shiri, kamar yadda muka saba a shekarar bara da ta gabata, shiri ne da a cikin shi ake tattaunawa akan tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wasu daga cikin sahabban shi masu daraja. A shekarar da ta gabata an riga an yi shimfiɗa akan tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da khalifofin shi guda huɗu da kuma a ainihin wasu daga cikin sahabbai waɗanda suka shahara da rawaito hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan karo za mu ɗaura ne da bayani akan wasu daga cikin waɗannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda aka fi sani da al'asharatul mubashsharun bil janna, ma'ana sahabbai guda 10 da aka musu bishara da gidan aljanna tun suna duniya. An riga an gabatar da bayani akan huɗu daga cikinsu, su ne waɗannan khalifofi ar-rashidun guda huɗu, Abubakar da Umar da Uthman da Ali radiyallahu anhum. Kafin mu shiga cikin tarihin waɗannan sahabbai al'asharatul mubashsharun bil janna, zai kyautatu a ce mun yi waiwaye adon tafiya domin mu ƙara tuna ma junanmu wasu muhimman abubuwa da suka gabata dangane da tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutane domin su bauta mushi, kamar yadda shi da kanshi ya bayyana haka a cikin Alkur'ani mai girma cikin faɗin shi: wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutane da aljanu ba dan komai ba sai dan su bauta mishi, baya buƙatar wani taimako ko wani agaji daga wurinsu. Dalilin haka Allah subhanahu wa ta'ala bai bar mutane haka ba, ya aiko musu da annabawa da manzanni waɗanda za su shiryatar da su, su ɗaura su akan turba ta bauta Allah subhanahu wa ta'ala, domin ba a bauta ma Allah da jahilci, ana bauta mashi ne da irin abin da ya umarni a bauta mashi da shi. Waɗannan manzanni da annabawa sun yi iya ƙoƙarin su wurin sauke wannan nauyi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora musu na isar da saƙon shi zuwa ga al'ummunsu. Ba su yi ƙasa a gwiwa ba wurin sauke wannan amana, tun daga kan Annabi Adam alaihi salam har zuwa Annabi Isa alaihi salam, wanda shine annabi na ƙarshe da ya zo kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan waɗannan shekaru da waɗannan al'ummu da suka gabata na waɗannan annabawa zuwa kan Annabi Isa alaihi salam, an samu yankewa ta aiko annabawa zuwa ga al'ummu tun daga kan Annabi Isa, daga lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke shi zuwa sama.
Kamar yadda muka sani, zai dawo a ƙarshen duniya ya ainihin gabatar da wasu al'amura, daga nan ya koma zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala. To tsakanin wannan lokaci da Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki Annabi Isa alaihi salam zuwa aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al'ummun duniya sun samu kansu cikin wani irin hali na ɗumaucewa da ruɗani sakamakon rashin sanin inda za su dosa, domin littafin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko Annabi Isa alaihi salam da shi, wato Injila kenan, an mutanen shi sun gayyara shi, sun canja shi, sun yi ƙare-ƙare da rage-rage a cikin shi, wanda wannan ya sanadiyan gurɓacewan addinin da ya zo musu da shi. An ɗauki kusan shekaru 600 tsakanin tafiyar Annabi Isa alaihi salam zuwa aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mutane sun shiga cikin ruɗani kamar yadda muka gabatar. Wasu daga cikinsu sun yi ƙoƙarin ci gaba da riƙo da ainihin addini da kuma shari'a Annabi Isa alaihi salam, waɗanda su ne aka fi sani da Nasara kenan. Wasu kuma sun yi ƙoƙarin riƙo da addinin da Annabi Musa alaihi salam da kuma shari'ar da ya zo da ita, waɗanda su ne aka fi sani da Yahudawa. Wasu daga ciki kamar irin mutanen Makka sun fada cikin bautar ababe daban-daban, daga gumaka zuwa duwatsu, bishiyoyi da sauransu. Akwai waɗanda suka koma bautar mala'iku, akwai masu bautar rana da sauransu, akwai masu bautan wasu daga cikin salihan bayi na al'ummunsu. Haka mutane suka yi ta bankaura da ruɗani, ba su san inda za su dosa ba. Ana cikin irin wannan yanayi, Allah subhanahu wa ta'ala cikin rahamar shi, cikin jin ƙanshi, ya nufi duniya da wani alkhairi mai girma, shine aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin ya shiryatar da mutane, ya ɗaura su akan turba sahihiya, su koma zuwa ga bauta Allah subhanahu wa ta'ala. A daidai wannan lokaci ne aka haifi wannan ɗa mai tarin albarka wanda ya kasance farin jakada ga al'ummar duniya baki ɗaya, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kenan. An haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a shekarar da aka fi sani da shekarar giwaye, Amul Fil kenan, shekarar da Abrahata sarkin Habasha ya yi gangami ya taho da runduna domin yaƙar ɗakin Ka'aba, amma Allah subhanahu ta'ala cikin ikon shi bai ba shi dama ba, ya tarwatsa wannan runduna tashi, ya aiko da tsuntsaye waɗanda suka halaka Abrahata da shi da rundunar shi, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya bayyana haka a cikin Suratul Fil a cikin Alƙur'ani mai girma. To sakamakon wannan babban al'amari da ya faru a wannan shekara, shi yasa ta shahara da shekarar giwaye. A wannan shekara aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fito daga zuri'a wadda take mai asali, ya fito daga tsatso mai daraja. Cikakken sunan shi shine Muhammad ibn Abdullah ibn Abdulmuttalib ibn Hashim ibn Abdulmanaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murrata ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Mudrikata. Muhammad ibn Abdullah ibn Abdulmuttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinanata ibn Khuzaimata ibn Mudrikata ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan. Wannan a taƙaice shine cikakkiyar nasabar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana tikewa zuwa ga Adnan. Wannan shine abin da malaman tarihi suka yi ittifaki a kai dangane da nasabar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu da yake bayan wannan an yi saɓani mai tarin yawa dangane da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taso a maraya, domin mahaifin shi Abdullah ibn Abdulmuttalib ya rasu tun kafin a haife shi, tun kusan cikin shi yana wata 2. Bayan mahaifiyar shi ta haife shi, ta fara rainon shi, ta fara shayar da shi. Daga baya, a bisa al'ada ta Larabawa, kamar yadda suka kasance suna yi, idan aka haifi yaro sukan ɗauke shi su kai shi ƙauye domin Ya ainihin samu gogewa ta ɓangaren kyakkyawan abin na harshe da zai samu, domin a ƙauye a nan aka fi samun kyakkyawan yare na kowace al'umma, domin babu ainihin wato cakuduwa na ƙabilu daban-daban a ƙauyuka. Sannan domin ya taso da ainihin jarinta da kuma a gwarzantaka. Sakamakon haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iyayen shi suka ba da shi ga mai shayarwar shi wadda aka fi saninta da Halima As-Sa'diyya, wadda ta rene shi kusan tsawon shekara 2. Daga baya ta dawo da shi zuwa ga iyayen shi. Sannan daga cikin waɗanda suka rene shi akwai ainihin baiwar baffan shi Abu Lahab, ita ce Thuwaiba al-Aslamiyya. Baya ga haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya taso cikin kulawar iyayen shi da kuma dangin shi. Yana ɗan shekara 6 mahaifiyar shi Amina bintu Wahab, Allah subhanahu ta'ala ya karɓi rayuwarta. Daga nan sai ainihin kakan shi Abdulmuttalib ya karɓe shi, ci gaba da rainon shi. Bayan rasuwar kakan shi Abdulmuttalib, baffan shi Abu Talib ya ci gaba da rainon shi. Kusan a hannun shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tashi har ya girma. A lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya cika shekara 40 a rayuwar shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe shi a matsayin manzo da annabi da ya aiko shi zuwa ga wannan al'umma ta musulmai. Kafin nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya auri Nana Khadija radiyallahu anha, wadda ita ce matar shi ta farko. A lokacin tana shekara 40, shi kuma yana shekara 25. Tun a tasowar shi alamomi sun nuna cewa yana da al'amari mai girma a rayuwar shi, domin tun a farkon tasowar shi ya shahara da kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u, har mutanen shi Ƙurayshawan Makka sun kasance suna mishi laƙabi da Al'amin. Daga cikin abin da yake nuna mana irin wato tasowa kyakkyawa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi, akwai abin da ya faru a lokacin da yake shekara 35, ma'ana kafin ya cika, kafin a aiko shi da annabtaka da shekara 5 kenan, a lokacin da Ƙurayshawan Makka suka jaddada ginin ɗakin Ka'aba. Bayan sun kammala wannan ginin, sun kai daidai gabar ɗaura maida Alhajar al-Aswad, wannan bakin dutsen da yake jikin ɗakin Ka'aba, wurin da yake, suka samu saɓani akan wanda zai ɗauki wannan dutsen ya ɗaura shi inda yake saboda darajar shi da falalar shi. Wannan saɓani ya kusa kai su ga yaƙi a tsakaninsu. Suna cikin irin wannan yanayin ne sai suka yi ittifaki akan cewa to duk mutumin da ya fara shigowa cikin ɗakin, cikin harami, cikin masallacin Ka'aba a daidai wannan lokacin, to za su miƙa ragamar wannan al'amari zuwa gare shi domin ya yanke musu hukunci. Ana cikin irin wannan lokaci sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shigo. Nan take gaba ɗayansu suka miƙa wuya, suka sallama mushi, suka ce mun yadda da duk hukuncin da Al'amin ya yanke. Nan take Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da hikima da Allah subhanahu ta'ala ya bashi, ya sa mayafin shi ya ɗaura wannan dutse, ya umarci kowace kabila ta fito da mutum ɗaya su ɗaga wannan mayafi. Bayan sun ɗaga, ya sa hannun shi mai albarka ya ɗauki wannan dutse ya mai da shi inda yake. Wannan ya zama dalilin a yanke wannan jidali da kuma wannan saɓani da aka samu tsakanin Ƙurayshawan Makka. Wannan yake nuna maka irin a tasowar da ya da kuma irin matsayin da yake da shi a cikin al'ummar shi. Bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya cika shekara 40 a duniya, Allah subhanahu ta'ala ya aiko shi da manzantaka a wannan lokaci. A lokacin tun kafin a aiko shi da wannan annabtaka, ya kasance yana sha'awar keɓancewa da kanshi, kamar yadda ya zo a tarihi, yana keɓe kanshi a kogon da aka sani da kogon Hira, yakan shiga yana bauta Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai suka ce nau'in irin wannan bautar, da a lokacin ba a riga an fara mishi wahayi ba, yakan wato keɓe kanshi yana tunani cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala, da sauran maganganu da malamai suka yi akan wannan nau'i na bauta da yake yi. Yana cikin irin wannan yanayi ne kwatsam wata rana mala'ika Jibril ya riske shi a cikin wannan kogo na Hira, ya matse shi, kamar yadda manzon sallallahu ya bayyana a cikin hadithin Nana Aisha radiyallahu anha, ya ce har sai da ya ji wato tsanani Sakamakon wannan matse shi da mala'ika Jibril ya yi, sai da ya wahala iya wahala, sannan mala'ika Jibril ya ce mishi iqra, ma'ana ka karanta. Manzon Allah sallam ya ce mishi ma ana biqari, ma'ana ni ba mai karatu ba ne, har zuwa inda mala'ika Jibril ya ce mai iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, ya mishi wahayin a sura ta farko da aka fara saukar alqur'ani, ita ce suratu Iqra. Da wannan ayoyi da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na suratu Iqra ya zama annabi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi ga wannan al'umma.
من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة.
Baya ga haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara da'awar shi a asirce, inda ya fara kiran iyalan gidan shi. Matar shi na Khadija radiyallahu anha ita ce farkon wanda ya fara imani da shi daga cikin mata, da kuma maulan shi Zaid ibn Haritha, da kuma dan baffan shi Ali ibn Abi Talib. Su ne farkon wanda suka fara imani da shi daga cikin iyalan gidan shi. Daga nan sai Sayyidina Abubakar Siddiq ya biyo su, shi ma ya imani da shi a matsayin mutum na farko babba namiji wanda ya fara imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan Allah subhanahu ta'ala ya saukar mishi da suratul Muddathir, an umarce shi da ya fara bayyana da'awar shi. Wata rana ya fita ya tsaya akan dutsen Safa, ya yi shela, yama al'ummar shi wasu tambayoyi cewa shin sun taɓa sanin shi da ƙarya? Suka tabbatar da cewa ba su taɓa sanin shi da wani abu na ƙarya ba. Kuma ya tambaye su shin in ya faɗa musu wani abu za su yadda? Suka ce ƙwarai za mu yadda, domin mun san ka mutum ne mai gaskiya mai amana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana musu cewa Allah subhanahu wataala ya aiko shi a matsayin manzo mai gargaɗi a gare su. A nan take baffan shi Abu Lahab ya fara nuna adawa shi kai tsaye ga wannan da'awa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ya ce saboda wannan al'amari ka tara mu, to kai canka. A wannan lokaci manzo Allah sallam ya kira makusanta daga cikin iyalan gidan shi, ya bayyana musu cewa dukkansu su yi ƙoƙarin ƙwatar kansu daga azaba Allah subhanahu wataala, inda ya kira ɗiyar shi na Fatima, ya ce ya Fatima binti Muhammad, salini min mali ma shi'ti fa inni la ughni anki min Allah shay'a. Ki tambaye ni duk abin da kika so na daga dukiya, amma ba zan iya tsinana miki komai ba daga wurin Allah subhanahu wataala. Haka ya kira goggon shi Safiya binta Abdul Muttalib, ya kira kabilar shi mafi kusa Banu Hashim kenan, ya musu gargaɗi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da da'awar shi tsawon shekara a ainihin 13 a garin Makka. A wannan da'awa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fuskanci ƙalubale iri-iri, a inda Qurayshawan Makka suka tsangwami sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka fara yin imani da shi, suka riƙa azabtar da su, suna gana musu nau'uka iri-iri na azaba domin su yi musu shamaki daga shiga wannan addinin musulunci. Amma waɗannan sahabbai saboda ƙarfin imani da suke da shi suka ci gaba da jajircewa akan wannan addini na musulunci. Wannan tsangwama da aka ɗora musu bata sa sun bar wannan addini na musulunci ba. Sakamakon irin wannan matsin lamba da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka fuskanta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce su da su ainihin hijira zuwa garin Habasha, a inda sarki Najashi yake, wanda sarki ne da ya shahara da adalci da kuma hana zalunci. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka hijira zuwa garin Habasha don su samu sauƙi kuma su samu damar bauta ma Allah subhanahu wataala ba tare da tsangwama ba. Daga baya suka dawo zuwa garin Makka. Daga nan Allah subhanahu wataala a shekara ta 13 kenan bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci manzon shi da ya hijira zuwa garin Madina. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci sahabban shi suka yi hijira zuwa garin Madina, shi ma kuma ya hijira tare da babban sahabin shi Abubakar Siddiq zuwa garin Madina. Wannan hijira da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zuwa garin Madina ta zama wata ainihin dalili da ya kawo canji cikin tafiyar da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin a lokacin bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa garin Madina ya samu damar kafa daula ta musulunci. Garin Madina ya zama shine cibiya ta farko ga addinin musulunci.
Daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara tsare-tsare na gudanar da wannan daula sabuwa ta musulunci da ya kafa a garin Madina. Daga cikin farko-farkon abin da ya fara yi lokacin da ya isa garin Madina shine ya kulla 'yan uwantaka tsakanin muhajirai da kuma al'ansar, mutanen Madina kenan. Ya haɗa kowane sahabi daga cikin muhajirai da ɗan uwan shi daga cikin al'ansar saboda a samu kyakkyawar alaƙa tsakanin 'yan uwansu a musulmai. Baya ga haka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta wata takarda da aka tafi shahara da Wasiqatu al-Madina, wadda wannan takarda ta ƙunshi yarjejeniya tsakanin shi da mutanen da suke zaune a garin Madina na daga Yahudawa da kuma sauran ƙabilu da suke kewaye da ita. Wannan alkawari da manzon Allah sallallahu alaihi ya kulla da waɗannan mutane da suke zaune a garin Madina ya zama shine kusan ɗan ba ta farko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saka ta fara tsare-tsaren gudanar da wannan daula sabuwa ta musulunci. Daga nan manzon Allah sallallahu alaihi ya gina masallacin shi mai albarka na garin Madina. A shekara ta biyu bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa garin Madina, Qurayshawan Makka ba su fasa ci gaba da ƙoƙarin disashe wannan haske na addinin musulunci da ya bayyana ba, suka ci gaba da ɗaura tsangwama da kuma karatsana ga wannan addini na musulunci, har ya kai ga suka yi tattaki musamman domin har ya kai ga suka yi yunƙurin yaƙar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sahabban shi, wanda wannan ya sanadiyar faruwar yaƙin Badar kenan, wanda shine yaƙi na farko da ya faru a tarihin musulunci tsakanin rundunar musulunci da kuma rundunar kafirci. A wannan yaƙi na Badar, Allah subhanahu wata'ala ya ba da gagarumin nasara ga al'umman musulmi a inda suka ci galabar a kafirai. Kusan a wannan yaƙi an kashe da dama daga cikin manya-manyan kafiran Makka, daga cikin manya-manyan jagororinsu. Wannan abu ya musu zafi kuma sun ji ba daɗi dangane da shi, har ya sa suka ɗau alwashin cewa lallai sai sun ɗau fansa sakamakon wannan irin rashi da kuma irin wannan barna da aka musu. Da shekara ta zagayo, shekara ta uku kenan bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka sake haɗo gangami domin su zo su ɗau fansar abin da ya faru a yaƙin Badar, wanda shine ya sanadiyar faruwan yaƙi na biyu da aka gwabza a tarihin musulunci, shine yaƙin Uhudu kenan a shekara ta uku bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gudanar da yaƙin Uhudu a gefen garin Madina inda dutsen Uhudu yake a wannan lokaci. Kuma a wannan yaƙi Allah subhanahu ta'ala ya jarabci sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sakamakon matsala da aka samu da tangarɗa wurin kauce ma wani umarni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wasu daga cikin sahabbai da ya umarce su su tsaya akan dutsen da aka sani da Jabalin Rumat, kada su bar wannan wuri. Amma irin ɗabi'a ta gaggawa ta ɗan adam ta ja su suka sauko daga kan wannan dutse kafin yaƙi ya ƙare, wanda wannan ya yi sanadiyar canja akalar yaƙin, aka yi saye sanadiyar cin galaban musulmai a wannan yaƙi na Uhudu. Bayan yaƙin Uhudu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da yaƙin da aka fi sani da Ghazwatul Khandaq ko kuma Ghazwatul Ahzab, wanda shi kuma wannan yaƙi sanadiyan shi shine gangami da ƙabilun da Ƙurayshawan Makka suka yi, suka haɗa kai da sauran ƙabilun Larabawa da suke kewaye da su, da kuma haɗin bakin Yahudawa da suke cikin garin Madina, don a yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a murƙushe wannan daula da ya kafa ta musulunci a garin Madina. Allah subhanahu ta'ala ya tarwatsa wannan aniya tasu, ya aiko musu da wata iska mai ƙarfi wadda ta tarwatsa su, ba su samu daman shigowa garin Madina ba. Baya ga yaƙin Khandaq da ya faru a shekara ta biyar kenan a bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yaƙi na gaba da ya faru shine yaƙin Hudaybiyya ko kuma sulhun Hudaybiyya, wanda shi a wannan lokaci ba a yi yaƙin ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi azamar yin aikin a yin umara da shi da sahabban shi, suka tashi daga garin Madina suka nufi garin Makka domin su gabatar da umara, amma mutanen Makka suka hana su, basu ba su dama ba, wanda wannan ya sanadiyar kulla wani sulhu da aka fi sani da sulhun Hudaybiyya tsakanin manzon Allah sallallahu da kuma ainihin Qurayshawan Makka a wannan shekara ta shida bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baya ga Hudaybiyya, sai yaƙi na gaba shine a ghazwatu Fath Makka. Shi ma a wannan yaƙin Allah subhanahu ta'ala ya ba da nasara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi. Ba a gwabza yaƙi ba sakamakon A kasantuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Makka ba tare da Qurayshawan Makka sun yi ƙoƙarin fito na fito da shi ba, domin sun fuskanci cewa a lokacin babu yadda za su yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya riga ya gama cin ƙarfinsu. Haka suka sallama suka miƙa wuya, babu yadda za su yi. Fathu Makka ya kasance a shekara ta 8 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yaƙi na gaba shine Ghazwatu Tabuk, wanda aka yi shi a wani gari da aka fi sani da Tabuka, wanda yake kusan kilomita 600 daga Madina, birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A takaicen takaita, waɗannan su ne mashahuran yaƙoƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da manufar yaɗa addinin musulunci da isar da shi zuwa ga al'ummar duniya baki ɗaya. Domin wannan shine babban hadafin waɗannan yaƙoƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Ba ya yi bane domin cin zarafin wani ko don ƙuntata mu wani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yaƙi wani mutum ba face sai wanda ya yi yunƙurin tsayawa akan hanyar addinin musulunci, ya yi yunƙurin ƙalubalantar da'awar musulunci. Wannan shine babban hadafin waɗannan yaƙe-yaƙe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabatar. A shekara ta ainihin 10 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi aikin hajjin shi na ban kwana wanda aka fi sani da Hajjatul Wada. Bayan Allah subhanahu ta'ala ya gama cika wannan addini na musulunci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama isar da saƙon da Allah subhanahu ta'ala ya aiko shi a wannan aikin hajji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wasiyoyi masu tarin yawa waɗanda suka ƙunshi bayani dangane da wannan shari'a ta addinin musulunci da kuma wasu muhimman al'amura da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗa al'ummar shi akai. Daga ciki akwai batun kiyaye hurumin musulmi da kuma jinin shi, da kuma batun kiyaye haƙoƙin a musulmi, da kuma batun ainihin abin da ya shafi kula da sallah da sauran manyan al'amura na addinin musulunci. Bayan wannan aikin hajji na mun kwana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, ya dawo garin Madina. Daga nan bai ƙara ɗaukar lokaci mai tsaho ba, kusan a cikin watan ƙarshe-ƙarshen watan Safar na shekara ta ainihin 11 kenan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamu da ciwo, wanda wannan ciwo ya zama sanadiyan ajalin shi. Ya ɗauki kusan kwana 14 yana wannan rashin lafiya. A ƙarshe Allah subhanahu ta'ala ya karɓi rayuwar shi bayan ya kammala isar da wannan saƙo da wannan amana da Allah subhanahu ta'ala ya ɗora mishi, ya shiryatar da wannan al'umma tashi zuwa hanya madaidaiciya, ya ɗaura su akan hanya wadda take mabayyaniya faraƙal, wadda yake daranta hasken shi ɗaya yake da ranar ta, lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Haka sahabban shi suka ci gaba da jarragamar wannan da'awa a bayan shi, suka ci gaba da isar da wannan da'awa. Allah ya karɓi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar 12 ga watan a ainihin Rabi'ul Awwal, a ranar Litinin, a shekara ta 11 bayan hijirar shi daga garin Makka zuwa Madina. Wannan shine a takaicen takaitawa shimfiɗa da muka gabatar dangane da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ya zama mana waiwaye adan tafiya akan abin da ya gabata a shekarar bara na wannan tarihi mai albarka na wannan farin jakada namu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan Allah ya sada mu a cikin shiri na gaba, za mu fara bayani akan sahabi na farko daga cikin waɗannan sahabbai guda 10 da za mu yi tarihinsa a wannan karo, waɗanda aka fi sani da al'asharatul mubashsharun bil janna, ma'ana mutane 10 da aka musu bishara da gidan aljanna tun suna duniya. A nan zan dakata. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya amfane mu da abin da muka ji. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا.
Tambayar mu ta shirin yau ita ce, a wace shekara ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fathu Makka? Tambayar mu ta shirin yau ita ce, a wace shekara ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fathu Makka? Tambayar mu ta shirin yau ita ce, a A wace shekara ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fathu Makka?
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما